Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Yana kuka. Sauran kwana nawa ne zan ɗaukan sa?
Wani irin magana kake haka? Ina kai ina faɗa da wa'annan mutanen. Ina ganin kamar kawai ɓata lokaci kake yi. Ni ya riga an cuce ni.
Ni ba a cuce ni ba. An taɓa min mahaifina. An taɓa min ƙanwata. Ni ba a cuce ni ba. Wallahi tallahi sai na ɗaukan sa. Wallahi. Wallahi ba a cuce ni ba. Na san da cewa Allah yana ba kwai sa'a ya fasa dutse a yi karo, kuma kwannan ya fasa dutse. In Allah ya ta zan ɗaukan sa.
Faruk, ka yi haƙuri, ka zauna. Kaga zuwan kaɗin nan, kaga yadda ta samu sauƙi. Yanzu idan ka bar gidan nan, sai ta koma gidan jiya. Kaga, duba, in ma kuɗi kake buƙata, zan ƙara maka kuɗi akan yarjejeniyar da muka yi da kai.
Alhaji,
Ka zauna, ya haƙuri.
Ba suna na Faruk ba. Ni ne Faisal.
Da aka shirya kenan ana ha'inta ta. Duk wanda bai kuskura ya mai da taitayin shi ba, wallahi wallahi zai gane ruwa ba daidai yake da jini ba. Mutum zai fahimci cewar azzalumi ne mugu, mara imani, mara tausayi. Wallahi mutum zai gwammace ya binne kanshi da kanshi idan ba a damun da matata ba.
Ƙarya ne, ba za a dawo da ita ba. Wancan ma da aka baka don bana nan ne. Kai wani irin jahili ne.
Wannan shine kungurmin mankatin jahili.
Kada ka kuskura ka sake cewa mahaifina jahili.
Ɗan ƙasa.
Alhaji. Alhaji za ka zaɓa?
La haula wala quwwata illa billah. Ni da damuwa kaina.
Kuna tsammanin za ku guje mu? Ba za ku taɓa guje mun ba duk inda kuka shiga. Ɗan ƙasa!
Alhaji.
Na gaya maka, ba a ja da ni, matsala ne. Ni ne mai raba ɗa da uwarsa. Ni ne mai raba masoyi da masoyi don uban ka. Ni ne mai raba miji da matarsa.
Mara mutunci. Tun da kin zaɓi karuwanci sai ki je ki ta yi. Sai na maganin ki. Zo mu tafi. Bata nan.
Abin da ya sa na zo wajen ka ga masifar da na shiga. Babu garuruwan da ban shiga. Amma abin ya fuska. Magunguna a nan ƙasa ma. Na yi na yi amma ina. Ciwon sai ƙara fitowa. Sakamakon sakin Ubangiji da na yi. Na faɗa ƙungiyar asiri.
Girandar! Girandar! Ina boka! Sindabaru! Na kama ki! Na kama ta! Na kama ka! Nusaiba! Nusaiba!
Yanzu Boka Sandabaru, kana nufin sai na aure ta dukan bukatuna za su biya?
Ƙwarai da gaske. Saboda tana da wasu taurari guda 11. Ababen ambato, ababen muradi, ababen buƙatu na a rayuwa, yadda ka kawo kukanka domin samun nasara, za ka jibance ta ta kowanne hali, ta kowanne siga, amma babu tarayya. Idan muka samu biyan buƙata kai ma ka samu.
Akan makalla. Na tuba. Ba zan sake. Na yi nadama. Bisa ayyukan da na yi. Na zalunci mutane da na shiga ƙungiyoyin asiri iri. Na kauce wa Ubangiji. Dubi jikina. Ba irin kuɗin da ban kashe. Babu garin da ban je. Amma ban samu sauƙi ba. A nan gida kuwa. Babu abin da ban amfani da shi ba. Amma abin ya fuskara. A taya ni da addu'a na tuba.
Gaskiya wannan abun akwai rikitarwa. To, amma har in za ka yi tuba, tuban taubatan nasu'a, ma'ana tuba ta hakika, tuba ta kalmar Qur'ani mai girma. Kamar yadda Qur'ani yana cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wato Allah shi kaɗai ne, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, ba a haɗa shi da wani abokin tarayya. To a ƙashin gaskiya in za Za ka ɗauka sharaɗin ba za ka kuma koma wannan ƙungiyar takun da ka sani na asiri ba, kuma abin da ka aikata baya ba za ka kuma yi ba. To za mu maka amfani da daman da Allah ya ba mu a Kur'ani mai girma, kuma za a samu sauƙi insha
Ba mu sake
Allah. Allah ji roƙon, Allah ji roƙon.
Ina jin ka mai martaba.
Yaya labarin wancan mutanen nan?
Gaskiya ba labari.
Har yau?
Har yanzu.
Na za ka je na ga kayi shiri.
Zan je in ɗau fansar abin da aka wa mahaifina ne kuma aka miki.
Fansa yaya? Ina ce na yafe. Ka manta abin da Abba ya faɗa maka? Ya ce maka ka bar maganan nan yaya. Yaya idan ka je aka kashe ka ya rayuwata za ta kasance? Kai ne uwata, kai ne ubana yaya. Dan Allah dan Annabi kar ka je. Yaya ka koma.
Dakata! Ba na so in zama abin kwatance a gurin mutane. Kowa ya san mahaifina gwani ne a gurin saukan Kur'ani, amma gashi na gaji masifa. Sai dai in ga iyaye a gurin wasu, saboda Allah ni in yi shiru, duniya ne za ta kalle ni. Ina so ki sani, yau ne na rubuta zan je in ɗau fansa, kuma na rantse da huwan Nazira Hamanu ba abin da zai da ni sai dai ko gawa ta. Yaƙi shirwan giwa ballanta na ta yi azumi. An taɓa min baba, ba ni da kowa, ba na ganin ba ko ne dan ga iyaye a gurin wasu, ki maza min hanya wuce da Allah.
Ya ka taimake ni.
Sake ni.
Dan Allah ya ka tafi.
Fesa.
Na'am.
Dama baka mutu.
Ƙwarai kuwa. Ka niyyar kashe ni ko? Sai gashi kuma ban mutu.
Fesa dama ina ta neman ka. Dan Allah ka ashe. Ka ga halin da nake.
Wannan daga baya kenan.
Amma Fesa, na san ka da zuciyar musulunci.
Da kayan ka ne. Saboda kayan niyyar kashe ni.
Allah kuma bai kashe ni ba. Ni kuma yanzu sai ka ga abin da na tanadar maka.
Kai waye? Na zo ɗaukan fassan abin da kawo mahaifina ne. Ramla!
Yaya, Allah na gode maka da ka damun da yaya na gida.
Na rama baban mu abin da aka mishi.
Alhamdulillah. Ya ni ma na aihu. Na haifi ɗa namiji yana ɗaki.
Alhamdulillah. Mu je gaishe.
Faisal.
Na'am.
Ka ci mutuncin masarautar nan. A ina ka taɓa ganin ɗan sarki ya je ya bauta wa 'yar talaka?
Maimakon a ce ita za ta bauta maka, sai ka je ka ringa bauta mata?
Faisal, ka ci mutuncinmu, ka zubar mana da darajar masarautar nan. Ina irin duk tarbiyyar da muka baka, to ka watsar da su kenan? Ka sa mu cikin ƙunshi da damuwa har na tsawon shekara 3.5. Idan akan wannan ka je ka zauna kake mata bauta, to ba za ka aure ta ba.
Ka yi kuskure dattijo, ka yi kuskure kaɗan ma ka gani. Yarima guda ku saka shi bauta.
Allah ya karrama ma.
Amin.
Allah ya ja zamanin sarki.
Amin.
Amin rai. Ai mun rai. Wannan ba wani abu ba ne. Irin azabin da ta ba ma Yarima. Ribatan shaiɗan ne. Na san abin duniya ya sa ni. Har ma na shiga cikin kunci. Ta guda ɗaya tilo da nake da ita, na saka ta, na jefa ta cikin kunci. Domin soyayyar da ta shiga ta samu kanta da Yarima. Na neman gafara a yafe mu.
Ba za a taɓa yafe muku ba. Mutanen banza, mutanen wofi. Yarinyar da bata kai baiwa cikin gidan nan ba.
A'a Hajiya, Allah yana son mai yafiya. To ni na yafe musu. Kai Faisal, tun nan kana son ta da aure, to nan ba da jimawa ba za a haɗa ku auren.
Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sanya alheri. Allah sa a yi da mu.